ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shi darasi na 59 a karatunmu na Sharh al-Aqida at-Tahawiyya, yau 25 ga watan 11, watan Zulqa'da, bayan shekara 1444, yau 14 ga watan 6, watan Jun, shekara 2023. Insha Allah za mu tashi a shafi na 134 daga ƙasa, 134 a ɗaya bugun kenan, a bugun irin nawa a shafi na 128, shafi na 128 daga ɓangaren dama daga sama. Har yanzu muna cikin matsala wacce take da alaƙa da ganin Allah Tabaraka wa Ta'ala ranar gobe kiyama, wanda wannan falala ce Allah Tabaraka wa Ta'ala yau muminai, Allah ka sanya muna ciki, kuma ƙarin falala ne da ƙarin alkhairi da annuri, bacin Allah ya ba su aljanna kuma zai ba su wannan dama su ga Ubangiji. To mun kwana inda malam yake kawo maganar Mu'tazila. Daga cikin waɗanda suka ce ba za a ga Allah ba ranar gobe kiyama akwai Mu'tazila, akwai Asha'ira, akwai Jahmiya, akwai Khawarij da kuma Rawafid. To Mu'tazila sun kafa hujjoji cewa lallai ba za a ga Allah ba ranar gobe kiyama. To shine malam zai kawo hujjojinsu, a duba wannan hujjar ta dace ko bata dace ba. Sai malam yake cewa: wa amma istidlal Mu'tazila bi qawlihi ta'ala "lan tarani" wa bi qawlihi ta'ala "la tudriku al-absar", ya ce fal ayatani dalilun alaihim. Yace amma kafa hujja da Mu'tazila ta yi da faɗin tabaraka wa ta'ala "lan tarani", wato Allah yake ga annan Musa alaihi salam "lan tarani", ba za ka ganni ba. To mun faɗin sa "la tudrikul absar", ganne ba sa da suka Ubangiji. Malam ya ce fal ayatani dalilun alaihim, wannan ayan guda biyu dalili ne akan su ba gare su ba. Amma al ayatul ula, amma aya ta farko "lan tarani", malam ya ce fal istidlalu minha ala thubut ru'yatihi min wujuh. Yace za a iya kafa hujja da wannan aya "lan tarani" wajen tabbatar da ganin Ubangiji ranar gobe kiyama ta fuskoki da dama. Ahaduha, ɗaya daga ciki, annahu la yadhunnu aw la yudhannu bi kalimillahi wa rasulihi alkarim. Bai kamata a yi zaton ko a yi zato ga kalimillahi ba, shine Musa alaihi salam, wa rasulihi alkarim, ko manzon Allah wanda Allah ya bashi daraja ta karamci, wa a'lamun nasi bi rabbihi fi waqti, kuma shine wanda ya fi kowa sanin Allah a zamaninsa. Na'am, annabi Musa alaihi salam a zamaninsa ya fi kowa sanin Allah, saboda shine annabin Allah. Cewa ba za a yi zato ba ga wannan bawan Allah an yas'ala ma la yajuzu alai, cewa bai kamaci annan Musa ba ya tambayi Allah abin da bai dace tambaye shi ba. Wato bai kamata ba annan Musa, tunda ya san Allah, ya san darajar Ubangiji, ya san matsayinsa, ya san abin da Allah ya so da abin da Allah baya so. To bai kamata ba, bai kamaci Annabi Musa ba da ya san Allah ya roƙi ko ya nemi wani abin da ba zai yiwu ba, ko kuma neman sa a wajen Allah kuskure ne. Yace bai kamata ba. Yace bal huwa indahum min a'zamil muhal. Sai dai a wajen Mu'tazila ma irin wannan al'amari daga cikin abin da yake mafi girma ba zai taɓa yiwuwa ba, shine annabin Allah ya roƙi abin da ba zai yiwu ba. Wasani, hujja ta biyu, anna Allah lam yunkir alaihi su'ala. Da annabi Musa alaihi salam ya nemi ga Allah, Allah bai inkarin tambayar da annabi Musa alaihi salam yayi ba. Walamma sa'ala Nuhun rabbahu najat ibnihi ankara su'ala. Amma ga misali lokacin da annabi Nuhu alaihi salam ya nemi Allah Tabaraka wa ta'ala da ya tsayar da ɗansa, sai Allah ya yi inkarin roƙon da annabi Nuhu alaihi salam ya yi. Wa qala, ya ce inni a'idhuka an takuna min al-jahilin. Tabbaci haƙiƙa ina gargaɗanka, ina maka wa'azi, kar ka zama da cikin jahilai.
Wato wannan tambayi bai kamata Annabi Nuhu ya ba. Amma Annabi Musa alaihi salam da ya roki Allah, Allah ya bashi dama ya gan shi, arini anzur ilaik, bai ce wannan tambayar ba da kai, inni a'izuka an takuna min jahilin. Allah bai faɗa masa haka ba. Wato alamar tambaya Annabi Musa akan hanya take. Hujja ta uku, annahu ta'ala qala lan tarani. Allah cewa yi lan tarani, ba za ka ganni ba. Walam yaqul, bai ce inni la ura, bai ce ni ba a gani na ba. Ba a gani na daban, ba za ka ganni ba daban. Alga misali, kamar mutum ya ce maka, wani zan zo gidanka, ya ce a kada ka zo, ce da Allah zan zo gidanka, ya ce kada ka zo, ka san wannan marar ba a cika son baki sosai ba. Ya ce ko ma ka zo ba ka ganni ba, kana gidan eh amma ba ka ganni ba, to haka yana gidan kenan. To akwai bambanci tsakanin cewa ba za ka ganni ba da kuma ni ba a gani na. Ni ba a gani na an kore ma ba za a ga Allah ba gaba ki da. To Allah bai faɗi wannan ba, ya ce lan tarani, ya ce ba za ka ganni ba. Saboda haka aula ya juzu ru'yati, Allah bai ce bai halatta a ganni ba. Wato ga Annabi Musa za ka ganni, a bai halatta a ganni ba, Allah bai faɗi haka ba. Aw lastu bi mar'in, ko ni ba abin gani ba ne, ko ni ba za a ganni ba. Yace wal farqu baina al jawabain zahir, kaga bambanci tsakanin wannan amsoshin guda biyu a bayyane yake. Yace ala tara, shin baka duba ba ne, anna man kana fi kammihi hajarun, kaga mutumin da ya riko dutse, kam nan shine kam ko alkum, mutanen da nan suke sa cefanansu ko kuɗi ko na abu sai ka riƙe haka, sai suke yin sa babba don ya ɗauko da yawa. Mu yanzu da ba mu amfani da shi sai mu matsi. To mutumin da ya ɗauko dutse a ɓoye, tunda ba a ganin me yake ciki, ya ɗauko dutse a hannunsa, fa dhannahu rajulun ta'aman fa qala, sai mutum ya ɗauka abinci ka ɗauko sai ya ci, at'imnihi, ka ciyar da ni wannan abincin. Yace fal jawabu sahih, amsar da ya kamata a bashi, mutum ne ya ɗauko dutse ba abinci ba, sai ka ce ka ciyar da ni, kaga shi aka ci da mutum dutse. Amsar da ya kamata a bashi sai ka ce annahu la yu'kal, ai abin nan da kake zato abinci ne, ai ba abinci ba ne, la yu'kal, ba za a ci shi ba saboda dutse ne ba a ci. Wato da yake da arini anzur ilaika, ba ni dama da ganka, da sai Allah ya ce wa Annabi Musa ai ni ba a gani na, amma sai ce ba ka ganni ba. Akwai bambanci ni ba a gani na da kuma ba za ka ganni ba, akwai bambanci. To amma idza kana ta'aman sahha an yuqal, amma idan mutum abinci ya ɗauko ya ɓoye, sannan wani ya ce ka ciyar da ni wannan abincin, at'imnihi, ya ce innaka lan ta'kula, kai ba za ka ci shi ba, wato duk kwaɗayenka, duk wayanka dai ba za ka ci ba, wato ba zai bashi ba kenan. Mana ce wa hadha yadullu ala annahu subhanahu mar'iyun, ya ce wannan dalilin lalle Allah tabaraka ta'ala za a iya ganin sa. Walakinna Musa la tahtamil quwahu ru'yatuhu fi hadhihi ad-dar, sai dai Allah tabaraka ta'ala bai sanya Annabi Musa ƙarfin idansa ba ya iya ganin Allah tabaraka ta'ala, ya dha'fi qiwal bashar, saboda dan adam yana da rauni ƙwarai da gaske, fiha a wannan duniya, an ru'yati ta'ala, cewa dan adam ba zai iya ganin Allah ba a wannan duniya. Mala ce bi wuduhin ko bi wadhihi, abin da zai ƙara bayani akan wannan shine fuska ta huɗu, wa huwa qawlu, shine faɗin sa, walakin anzur ila aljabal fa in istaqarra makanahu fa sawfa tarani, sai dai iduba zuwa ga dutse, fa in istaqarra makanahu, idan dutsen nan ya tabbatu a bagiransa, bai ruguje ba, bai faffashe ba, to lallai sharadi ne fa sawfa tarani. Wato aka jingina, aka rataya ihtimaliyat ru'yatullah, wato yiwuwar ganin Ubangiji idan dutse ya tsaya. In dutse bai tsaya ba shikenan, kamar ka ce da wane, in ka ci jarabawa zan baka kyauta, in baka ci ba ba zan baka ba. Kaga akwai yiwuwar ba da kyautar kenan, baka ce baka bashi ba, amma ka rataya kyautar da me? Cin jarabawa. To wannan ma aka rataye ganin Ubangiji ta hanyar idan dutse ya tabbata bai farfashe ba, in ku ya farfashe ba za ga Allah ba.
Malam ya ce fa'alamahu anna al-jabala ma'a quwwatihi wa salabatihi la yathbutu litajalli fi hadhihi ad-dar. Allah ya bawa annabi Musa labari tare da yadda dutse yake ga ƙarfi ga tauri, amma ba zai iya tsayuwa ba wajen idan Ubangiji ya masa tajalli a gare shi a wannan duniya. Fa kaifa bil bashar, a za ka ce ga ɗan adam kuma wanda ƙarfinsa bai kai ƙarfin dutse ba? Inda ɗan adam zai karo da dutse, wa zai cutu? Mutane kaɗan ne ake samun su a tarihi suna fasa dutse da hannu. Kaɗan ne, kaɗan ne. Duk yadda mutum ya kai da training, ko da irin 'yan Chinese ɗin nan ne masu fasa katakwaye, amma dutse dai a baka dutse dai ku karo da shi, abin ya zama mai tatsuniya. Jikin mutum ga laushi ga jini, za ka yi filin, amma dutse ba da wannan filin, ihsas ɗin ba da shi. Ya ce fa kaifa bil bashari alladhi khuliqa min da'f, me za ka ce, kaka za ka ce ga ɗan adam wanda Allah ya shi daga rauni? Khuliqa min da'f wa min ba'di da'fin quwwa, bacin rauni kuma sai samu ƙarfi. Kalli yaro yadda Allah yake halittarsa, ɗan jinjiri lagwai lagwai, haka yake, ya dinga ƙarfi a hankali a hankali har ya samu ƙarfi, daga baka kuma zuwa mai ad-da'f ba'da zalik. Malam ya ce na biyar, al-khamis, na biyar, anna Allah subhanahu qadirun ala an yaj'al al-jabala mustaqirran. Yace mu sani fa Allah mai iko ne ya sanya wannan dutse ya tabbatu ko da Allah ya tajalli gare shi. Allah ba shine mai iko ba, Allah shine mai iko, zai iya sawa dutsen nan ya tabbatu. Kuma in ya ga dama zai sa annan Musa ya gan shi tun daga duniya. Amma saboda haka ba Allah ba haka Allah ya tsara ba, Allah ya tsara sai a can za a gan shi. Malam ce wa zalika mumkin, kuma haka zai yi. Wa qad allaqa bihi ar-ru'ya, da tabbatuwar wannan dutse aka sanya wannan ru'ya, wannan gani. Walau kanat mahalan ko muhalan lakana nadhiru an yaqul, ya ce da a ce wato hakan ba zai yi ba, da shine abin da ya dace a ce Allah ya ce in istaqarra al-jabalu, idan dutsen ya tabbatu, fa sawfa akulu wa ashrabu wa anam. Irin maganar nan a ce da a ce dutsen nan ya tsaya to zan ci, zan sha, zan bacci. In ko dutsen bai tsaya ba, ba zan ci, ba zan sha, ba zan bacci ba. Wal kullu indahum sawa, dukkanin wannan batu daidai ne. As-sadis, na shida, qawluhu ta'ala, faɗin sa subhanahu wa ta'ala, falamma tajalla rabbuhu lil jabali ja'alahu dakkan. Falamma tajalla rabbuhu, a yayin da Ubangiji ya bayyana, lil jabali, ga dutsen nan kawai, ja'alahu dakkan, wannan tajalli sai sanya dutsen nan ya farfashe. Malam ce fa idza jaza an yatajalla lil jabali, idan ya halatta kuma ya yiwu Allah ya tajalli ya bayyana kansa ga dutsen nan, allazi huwa jamad, wanda dutsen nan jamad ne, marar rai ne, non living thing ne, ba shi da rai, la thawaba lahu, ba shi da aikin lada, wala iqab, ba shi da uquba, tunda dutse dai ba tafiya yake ba, baya sallah, baya azumi, baya aikin haji. Allah bai dora masa dokokin da Allah ya dora mana ba. Allah ya nemi sammai da ƙasa da jibal duwar watsu su ɗauki wannan amana. Fa abaina an yahmilaha, suka ce ba su iya ba, dutse ce ba zai iya ba. To haka ba shi da uquba, ba shi da aljanna, ba shi da wuta. Sai dai ranar gobe kiyama za a sanya su zama mai makamashin jahannama. Banda wasu duwar watsu da wanda Allah ya keɓance ba sa ciki. Daga ci akwai dutsen Uhudu, shi ba zai shiga wuta ba. An sanar kita Jabal Uhudin jabalin yuhibbuna wa nuhibbu. Dutsen Uhudu dutse ne wanda yake son muke son sa. Dan Allah ya rubuta maka aikin haji ko umra, babu laifi ka je ka ga dutsen Uhudu, dutsen da yake son ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Baya son munafikai, baya son kafirai. To saboda haka shi dutsen nan wato dutse ne wanda yake jama'a baya motsi, ba shi da uquba, ba shi da lada. Fa kaifa yamtani'u, taqaqa Allah zai ki an yatajalla li rasulihi, Allah ke bayyana kansa ga manzansa annabi Musa alaihi salam, wa awliyaihi, da kuma waliyansa, fi ɗari karamatihi, da kuma waliyansa a gari ko a zamani ko a gidan da yake na karamarsa, shine aljanna. Idan Allah ya bayyana kansa ga dutse a duniya, amin babi aula shi fi dace Allah ya bayyana kansa ga waliyansa, masoyansa da annabawansa da bayan Allah salihai a aljanna. Wato inda aka yi haka a duniya, Zai iya wa a aljanna ko ba zai yi ba? Zai iya yiwa. Walakin Allah a'lama Musa anna al-jabala idza lam yathbut li ru'yatihi fi hadhihi ad-dar. Idan Allah ya san da annabi Musa alaihi salam cewa haga wannan dutse muddin bai tabbatu da a gan shi ba a wannan duniya, fal basharu ad'af, to dan adam ya fi rauni. Hujja ta bakwai, anna Allah kallama Musa wa nadahu wa najah. Hakika Allah tabaraka ta'ala ya annabi Musa magana, ya munajati da shi. Wa man jaza alaihi at-takallum wa at-taklim wa an yasma'a mukhatibahu aw mukhatibuhu kalama bighairi wasitatin fara'uyatuhu aula bil jawaz. Wannan ma magana ce mai kyau. Yace tunda Allah ya annabi Musa magana, ya yi munajati da shi, ya yi sirri da shi, ba wanda ya ji sai Allah Tabaraka wa ta'ala. Yace haka duk wanda irin wani al'amari ya kasance Allah ya masa magana kuma ya zama kalimun lahi, wanda Allah yake masa magana ko ji magana Allah, wanda yake masa magana ya ji maganarsa ba tare da wasiɗa ba, ba a kawo mala'ika tsakaninsu ba, to fa ru'yatuhu aula bil jawazi. Kaga idan ma ya gan shi abu ne mai sauƙi a ce ya gan shi. Mutum ne ya zo gidanka ko gidana sai ya magana, ko ba a rufe, sai na ki buɗewa. Wane nake nema? Wane? Eh, ni ne. To na zo na ganka, me ya kamata na yi? Na buɗe ya gani. Amma idan ba na so ya ganni, me ya kamata na yi? Wane yana nan? Sai na shiru, ba zai ji muryata ba. Muddin ya ji muryata, sai me kuma? Sai gani. To tunda Allah tabaraka ta'ala ya bawa annan Musa dama ya ji muryarsa, shine kadai ya ji muryarsa wanda aka bayyana mana. Amma ta akwai annabawan da suka ji magana Allah daban, ba mu san su ba, amma ga annan Musa ya ji shi. Wa kallama Allah Musa taklima. Allah ya annan Musa magana magana, kada ma kai shakka. Shi sai ya ce takliman, magana ta hakika, kar kai shakka ce. To ga wanda Allah ya masa magana, min babi aula Allah ya bashi dama ya gan shi, abu ne mai sauƙi a wajen Allah. Duk wannan malam yana kawo mana hujjoji ne akan cewa Allah bai kore ganinsa ba, sai dai ma hujjojin da aka bayar lan tarani, wato hujja ce tabbatar cewa za a iya ganin Allah. To muddin za a iya ganin sa, to za a iya ganin sa aljanna tun da Allah ya faɗa. Kar ka tsaya musu. Mana ce wali hada la yatimu inkaru ru'yatihi illa bi inkari kalami. Yasa baka da iko kai inkarin cewa za a ga Allah, muddin baka inkarin an ji sautinsa ba. In kana so kai ce ba za a ga Allah ba, to kada a ji magana Allah. Amma in dai ka yadda cewa za a ji magana Allah, to lalle kuma hanya ce da za a ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Mana ce wa qad jama'u bainahuma, hakika sun hada wannan abubuwa guda biyu a cikin wannan magana. Wa amma da'awahum ta'yidin nafi, amma da wasu akan cewa akwai ƙarfafa nahi ko korewa annafi bilan, cewa lan suka ce ta'bidiyya ta har abada ce. Idan aka ce lan tarda ko lan arda, bi ma'ana har abada, haka suka ɗauka. Suka ce mata lan zamakhshariya, haka suke irabinta, ko lan litta'bid, har abada. Shine maliki ba su amsa. Amma da awahum, amma riya su cewa ta'bidin nafi bilan, cewa lan in ta zo tana tabbatar da korewa har abada. Wa anna dhalika yadullu ala nafi ru'ya fil akhirati, mana ce fa fasid, cewa lafazin cewa lan tarani ana nufin ba za a ga Allah ba a nan ma duniya, a lahira ba ka gan shi ba. Yace wannan magana ba daidai ba ce. Yace fa innaha law quyyidat bit ta'bid, da a ce lan ɗin nan an kayyada ta, an mata da baibayi da cewa har abada take, la yadullu ala dawamin nafi fil akhirah, wannan korewar ba shi da tabbaci cewa zai je har lahira, saboda abubuwan da aka yi su a duniya a duniya suke, ba sa tsallakawa. Fa kaifa idza utliqat, to ta kaka kuma zaka ce idan aka saki wannan kalma saki ba kaidi, to kaga baka da iko ka ce lafazin ta litta'bid ne. Qala ta'ala, Allah ke cewa walan yatamannahu abadan. Nan an saki kalmar nan ba kayyade ba, wato ba za su yi tamanni, wato fatan su mutu ba. To.
To tunda Allah ce walan yatamannahu abadan, ba za su nemi ko fatan su mutu ba, sai kuma Allah ya ce wa nadaw ya maliku yaqdi alaina rabbuk qala innakum makithun. A nan duniya ba ya samu damar yin tamanni ba, ko kuma a lahira ba samu damar yin tamanni ba, amma sai aka mamu labarin a kowane in sun shiga wuta sai su ce ya maliku, ya kai mala'ikan wato mai gadin jahannama, alkiyashin da jahannama, yaqdi alaina rabbuk, ka sa Ubangiji sake mana hukunci ko ya gama da mu ko ya kashe mu. Qala innakum makithuna, ba za a kashe ku ba, ba za a sake muku, za ku dawwama a cikin wannan azaba, Allah ya kashe mu. To haka ya amfani da lafazin lan, lan yatamannahu, amma da a ce lan littabi ce wannan magana ba ta zo ba. A cewa wato lan in ta zo aka kore, wani lokacin kuma za a iya tabbatar da ita. Wali annaha law kanat litta'bid, da a ce lafazin lan ta har abada ce al-mutlaq na gabaki ɗaya, lama jaza tahdidul fi'li ba'daha, da bai halatta a ƙayyade ko a bayyana fi'ilin da yake bayanta ba. Waqad ja'a dhalik, wannan ya zo yadda Allah ke cewa falan abraha al-ardha hatta ya'zana li abi, falan abraha al-ardha hatta ya'zana li abi aw yahkum Allahu li. Wannan batu ne, magana ce ta dan Annabi Yusuf alaihi salam, yake cewa falan abraha al-ardha, ba zan bar garin Misra ba, hatta ya'zana li abi. Idan lan da a ce lan ma'anarta har abada ce, to bai kamata ya haddace wannan fi'ilin ba, hatta ya'zana li abi, ba zan bar garin Misra ba, sai tsaye haka. Amma sai ce hatta ya'zana li abi, har sai mahaifina ya min izini. To kaga an goge ƙarfin lan kenan, tunda ko kamata ya ce ko da babansa ma ya bashi izini ba zai bar Misra ba, tunda ya amfani da lafazin lan. Saboda sun ce lan tarani bi ma'ana ba za a ga Allah a duniya ba, za a ga Allah ranar gobe kiyama ba. To sai mu ga nan an yi amfani da lan, amma kuma tana da ƙarshe, ashe ba ta har abada ba ce, tana da ƙarshe. Ya suka ce to lan tarani a duniya, ranar gobe kiyama wani hukunci ne sabo, Allah zai ba da dama mu'minai su gan shi, Allah ka sa mu gan shi. Malam ce fa thabata anna lan la taqtadi an-nafi al-mu'abbad, sai wannan batu tabbatar cewa lallai lan ba ta tabbatar da har abada na gaba ki ɗaya. Malam ce qala Sheikh Jamaluddin Ibn Malik rahimahullah, wannan bawan Allah yake faɗa, wa man ra'a an-nafya bilan mu'abbadan, duk wanda ke ganin cewa lan wato tana kore hukunci har abada, fa qawluhu urdud, da maganarsa ka jefar da ita, ka watsar da ita, wasiwahu fa'dudi ko fa'duda, wani kishiyar wannan magana shi zaka riƙe. Wato wanda kace maka lan har abada take, ya ce ka watsar da shi, urdudhu ko urdud, ka watsar da shi, kar ka yi amfani da shi. Wasiwahu kishiyarsa cewa har abada bace, to shi zaka riƙe. Mana cewa amma al-ayatu thaniya, amma aya ta biyu shine la tudrikul absar, ganne ba sa riskar Ubangiji. Sun kafa hujja Mu'tazila akan cewa ba za a ga Allah ba, saboda ganne ba sa riskarsa. Na'am, ganne ba sa riskarsa kuma ba su riske shi ba, ba za ta taɓa riskarsa ba. To amma wannan ayar da ta yi magana akan riska za ta ba da dama muminai su ga Allah ranar gobe kiyama, ba ta goge ba. To da riska daban kuma gani daban. Mecece riska? Al-ihata shine yin ƙawanya, ka ga abu gabaki ɗaya. Kamar saman Kano yanzu, sai mutum ya ce maka a Wudil ana ruwa ko a Dutse ana ruwa, kai ba ga hadari ba, ce ka hadari ya taso a Dutse. Ko wani gari da ke kusa da Kano, ya ce Wudil hadari, mamakon hadari, ana ruwa, sai kalli hanyar Dutse ko hanyar Wudil ba ga hadari ba. To da kai ina kake gani? Ina kake iya gani? Kawai kana iya ganin saman unguwarku, ba ka iya ganin saman Kano ma gaba gida, amma kana ganin sama. Amma shin za ka iya riskar sama gaba ɗaya? A'a. Amma kuma na ganin sama. Ashe ƙin riska abu ba zai hana ka gan shi ba. Kuma Allah da ya ce za a gan shi, bai ce za a riske shi ba, ya koke riska, amma ya ba da dama za a gan shi. To me malam ya ce? Malam ce fal istidlalu biha, ka kafa hujja da wannan aya ala ru'ya min wujuhin hasan latif. Tace akwai fuskoki kyawawa kuma masu daɗi wanda za su tabbatar lallai za mu ga Allah insha Allah ranar gobe kiyama. Wa huwa shine anna Allah ta'ala idza zakaraha fi siyaq at-tamadduh, kaga Allah Tabaraka wa ta'ala idan ya ambaci Irin wannan bayani a cikin siyaki wanda yake na yabo ne, na yabansa subhanahu wata'ala. Yace wa ma'lumun anna al-madha innama yakunu bis sifati as-thubutiyya. Yace dama abin da aka sani, idan za a yabo, za a yabo ne da siffofi wanda suke tabbatattu. Ana so a yabe ka, ana so a yabe ni, za a yabe ka da abin da yake akwai su. In ba haka abin ya zama zagi ko ya zama ƙarya. Mutum ne ɗan kasuwa, ka ce masa ɗan kasuwa. Mutum ne malami, ka ce masa malami. Amma ka samu jahili ko ka samu talaka, ka ce masa ya mai kuɗin Kano, haka sai ce a'a, wannan habaici kake mun, ko kwandala ba inda ka ce mun ni ne mai kuɗin Kano, a ce ai yabo ne. Ina yabo anan? Mai ƙarfi ka ce masa mai ƙarfi ne, ka yabe shi. Ka samu mara ƙarfi ka ce masa mai ƙarfi ne, wannan ba yabo bane, zagi ne. Haka samu mai ƙarfi ka ce masa ba shi da ƙarfi, shi ma ka aibanta shi. To shine malam ke cewa in dai kana so ka yabo, to lai za ka amfani da siffofi tabbatattu ne. To haka ake ban Ubangiji. Wa amma al-adam al-mahd, amma abin da babu shi, Allah baya shi ga baki ɗaya ko babu ga baki ɗaya, malam ce falaysa bi kamalin fala yumdahu bi. Yace duk abin da yake babu shi, ba a ganin sa, babu ɗuriyarsa, babu labarinsa, yace ba siffa bace ta kamala, bai kamata a yabo da shi ba. Wa innama yumdahu rabbu ta'ala bin nafi idza tadammana amran wujudiyan. Sai dai ya halatta wato a yabi Ubangiji tabaraka wa ta'ala da kore wani abu wanda ya ƙunshi wani abu na siffa ta wujud, wato na samuwa. Kamar dihi bi nafi as-sanati wan nawm, kamar yadda za a yabi Allah tabaraka wa ta'ala idan aka kore masa gengedi da bacci. La ta'khudhu sinatun wala nawm, wato gengedi baya kama Ubangiji, haka bacci baya kama shi. Ka kore masa mai gengedi, ka kore masa mai bacci, wannan yabo ne. Saboda bacci da gengedi siffa ce ta wanda yake wujud, wato wanda ke rayayye da ransa. Ba za ka samu dutse ba ka ce wannan dutsen bacci yake ko ya suma ko kuma yana gengedi, ba zai yiwu ba, saboda ba shi da rai. To amma duk wanda ka ce masa yana gengedi ko yana bacci, wane ne shi? Akwai wujudu tare da shi, akwai samuwa tare da shi. To ya halatta ka kore Ubangiji wata siffa wacce take ta wujud ce, amma dan a tabbatar da kamalarsa, kamar da ya kore kansa wato gengedi da kuma bacci. Malam ya ci gaba da cewa a nan al-mutadammin kamal al-qayyumiyya. To in ka ce Allah tabaraka wa ta'ala baya gengedi baya bacci, ka tabbatar masa shi al-qayyum, shine Ubangiji tsayayye tabbatacce. Idan aka ce qayyum, wato bacci baya ɗaukansa, gengedi baya ɗaukansa, baya makuwa, baya mantuwa, yana nan a hallare, shine al-qayyum. Wa nafyul mauti al-mutadammin kamal al-haya. Kaga idan ka kore a mutuwa wanda ya ƙunshi wato kamala ta rayuwa, sannan wa nafyu al-lughubi wal i'ya, sannan ka kore wa Allah gajiyawa da kuma wato nakasa ta wani ɓangare, al-mutadammin kamal al-qudra. Idan ka ce Allah tabaraka ta'ala baya gajiyawa, to ka tabbatar da kudura ta Ubangiji. Mun kuma muna gajiyawa, zan yi aiki awa 1, awa 2, 3, na gaji. Haka ban da kudura akan komai. Allah mai kudura akan komai, saboda shi baya gajiyawa subhanahu wataala. Sabanin da Kirista suka ce Allah ya halicci sammai da ƙasai sannan ya huta a ranar Lahadi, wani suka ce a ranar Juma'a, bisa sabanin Yahuda suka ce a ranar Asabar ɗinsu. Wani yafi shariki was sahiba wal walad wal zahir. Kaga idan ka kore Allah samu sharik, associate, abokin hulla, ka kore masa sahiba, ka kore Allah mata ko ɗa, ko kuma wanda ke sharik wanda zai taimaka masa, ko zahir wanda taimaka masa, shine al-musa'id. Anan me kai shine al-mutadammin. Wannan korewar da kai ya ƙunshi kamalin rububiyya. Allah shine Ubangiji ar-rabb. Ar-rabb bi ma'ana wanda yake halitta, mai rayarwa. Kaga wanda yake halitta yake rayarwa bai kamata a ce yana da mata ba ko yana da. Wal uluhiyya, kuma shi cancanta a bauta masa, Saboda da a ce Ubangiji mai ɗa ne ko mai mata za a bauta masa, da an samu karo, da an samu karo. Saboda wani sa'in sai matan nan ta ruɗe shi, sai ka je ka bauta mata ita ma. Kamar da aka samu a wani lokaci, ko shugaban ƙasa ko gwamna, sai ka je ka yi gaisuwa wajen matar gwamna ko matar shugaban ƙasa, in ba haka ba, ba ka samu abin da kake so ba. To Allah kuwa, ta'ala Allahu an zalika uluwan kabira. Allah ya cire kansa wannan al'amari. Haka ma ɗa, yadda Kirista suka ɗauka, sai ka imani da Yesu Almasihu ya mutu akan kurosi in kana so Ubangiji na sama ya yadda da kai, God the Father ya yadda da kai. To wane ne Allah a ciki? Allah na sama na hakika ko kuma Yesu Almasihu? Sai ya suka rikice ai. Sun ce Allah ya ɗa, to shi ɗan ma Allah ne ko ba Allah ba ne? Suka ce Allah ne. Suka ce to kun Allah biyu kenan? Suka ce a su ba haka suke nufi, amma Allah ɗayan da ɗayan duk tare suke. Malam ci gaba da cewa wa nafyul akli wa shurbi al-mutadammin kamal samadiyatihi wa ghina. Idan kuma aka korewa Allah tabaraka ta'ala ci, a ce Allah baya cin abinci, baya shan abin sha, ka tabbatar kamala Ubangiji cewa shi as-samad shine wanda ya burinkinta kowa ke buƙatar wani abu a wajensa, shi ba buƙatar komai a wajen kowa, kuma mawadaci ne. Amma ka samu ɗan adam ka ce ka kai ai ka kai inda ka kai, ba ka cin abinci, ba ka shan ruwa, wannan ya kar mutum ai, ya kar mutum. Allah ne kada ya ce masa baya cin abinci, baya shan ruwa, a nuna wannan cewa lallai Allah huwa Allahu samad, shi ne wanda kowa yake neman abu a wajensa, shi baya neman komai a wajen kowa, kuma ganiyun ne, mawadaci ne. Ban taka ɗauka zai ci abinci zai sha ruwa, wanda mutumin da ya ci abinci sha ruwa ba mawadaci ba ne. Yaftaqiru ila at-ta'ami wal ma, yana buƙatar ruwa, yana buƙatar abinci. Duk mai buƙatar wannan ya da rauni. Akwai wanda za a zo babu, akwai wanda za a zo sai ya yi ƙaramin murya a bashi, ko ya rance ya ci bashi. Allah ya kiyashe mu. Malam ya ce wa nafi shafa'a indahu illa bi idni. Haka Allah tabaraka ta'ala ya kore cewa lallai ba wanda zai ceto a wajen sai da izinin Ubangiji. Na'am, akwai ceto, amma ba wanda ya sa ya ceto sai da izininsa. Sai Allah ya ba da iko da izini. Yace wannan al-mutadammin shi ya ƙunshi kamal tawahhudihi wa ghinahu an khalqi. Wannan shi zai nuna cewa lallai Allah shine tallan tal guda ɗaya, kuma mawadaci ne ga barin halittarsa, baya buƙatar komai a wajensu. Wa nafi dhulm, a kore zalunci daga Ubangiji. Al-mutadammin, wannan ya ƙunshi kamalu adlihi wa ilmihi wa ghina. To lallai Allah ya samu cikar adalci da kamala da iliminsa da kuma wadatuwarsa. Wa nafin nisyan, an kore mantuwa daga wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa uzubi shay'in an ilmi, to Allah baya mantuwa, sannan ba abin da zai kubuce masa. Akwai abin da zai kubuce mutum, a gaya masa bai ji sosai, me kace, me kace, bai ji ba, ya wuce. Kuma akwai abin da za a gaya min, naji, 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 na riƙe, na riƙe, sai na manta. To Allah baya da wannan. Yace kaga wannan al-mutadammil shine ya ƙunshi al-mutadammil kamal ilmihi wa ihatati. Wato wannan ya tabbatar cewa lalle Allah tabaraka ta'ala shine wanda yake da ilimi na kamala da kuma kewaye kawance komai. Allah ya kewaye komai, ya tattaro su da iliminsa. Wa nafiyul mathal, sannan a korewa Allah kamanceceniya. Al-mutadammin li kamali dhatihi wa sifatihi, wannan ya ƙunshi wato kamala ta zatin Ubangiji da kuma siffarsa. ولهذا لم يتمدح بعدم محض, kisa bai halatta a yabi Allah ba kuma a yabe shi ba da rashi wanda yake na gabaki ɗaya. Lam yatadamman amran thubutiyan, wanda bai ƙunshi wani al'amarin da yake akwai shi a bayyana ba. Amma duk abin da kaga an kore wa Allah, to abin nan wanda yake a bayyane ne, muna da shi, mun san shi, sai a kore wa Allah shi. Fa innal ma'dama yushariku al-mawsufa fi dhalika al-adam. Kaga abin da babu shi yana musharaka, yana haɗuwa da abin da aka wasafta shi a cikin babu. Haka abin yake. Idan aka ce babu kaza, Mutumin da aka wasafta shi da babun nan, shi ma sun haɗu da abin nan da babu da shi ɗin tare, tunda babu kaza babu. To aka ce da mutum wani ba shi da hankali, wani ba shi da hankali, mai ake nufi? Shi ma wannan babu kenan. Haɗu wanda ba da hankali shi kenan. Wani ba shi da rai, da rashin ran da mutumin da aka wasafta shi da rashin rai sai musharaka a tare. Ka mutumin da ba da rai ina yake? Babu, ya tafi. Malam ya ce wala yusaf al-kamil bi amrin yashariku huwa al-ma'dumu fihi. Kaga wanda yake kamal ko kamil cikakke, mai siffofi na kamala na gabaki ɗaya, ba a wasafta shi da wani al'amari wanda zai haɗu da wanda yake babu shi a ce sun haɗu tare. Ko ɗan adam ya ce ga plus ga minus daban suke, ga 1 ga 0 daban suke, ba ta da za a ce da ɗaya da babu daidai suke, ba zai yiwu ba. To tun da ba su haɗuwa, kuwa zaman kansa yake, to kowanne a bar shi daban. Malam ya sake cewa fa innal ma'ana, kaga abin da ake nufi a nan, annahu la yura, Allah ba za a gan shi ba, wala yudrak, ba za a riske shi ba, wala yuhatu bih, ba za a kewaye Ubangiji ba da gani. Kamar da mutum zai ga tururuwa, ya ga farkonta, ya ga ƙarshenta, ya ga damanta, ya ga hagunta, duk yana ganta. Wannan ya a ce mutum ya yi idrakin tururuwa kenan wajen gani. Duk abin da za a kan shi daga sama zuwa ƙasa da gefe da yamma, ka kallace shi ga baki ɗaya, wannan ka yi ihatarsa, ka kewaye shi, ka masa ƙawanya da gani. Shine lafazin la tudrikuhul absar. Ganne ba sa kewaye Ubangiji da gani su gane ga sama, ga ƙasa, ga damansa, ga hagunsa, a'a, ba zai yiwu ba. Wani mutum ya yi bincike akan insects, irin ƙwaron nan su tururuwa, su irin su kiyashin nan, yake nuna cewa su kiyashi irin wannan insects ɗin, ants ɗin, ba sa iya ganin ɗan adam gaba ki ɗaya, sai da su kafasa ko hannunsa. To imagine irin wannan ƙananan ba sa iya ganin mu. To ashe mu ma akwai abin da ba ma iya gani. Ɗan ƙarin misali, mutum ya ga saman duniya gaba ɗaya, ka ce ka ga saman Afirka ko saman Kaduna ba ka gani ba, saman Katsina, saman Dutse ba ka gani, sai dai saman Kano wani ɓangaren. To haka ba ma iya ganin sama gabaki ɗaya kenan. Muna da rauni, ba za mu iya ganin wannan ba. Malam ya ce a nan, fa qawlu la tudrikul absar, ganne ba sa killace shi, yadullu ala kamali azamati. Wani ya nuna cewa lalle Allah wato ya burinkinta, mai azama ne. Sannan wa annahu akbar min kulli shay, Allah ya fi komai girma. Wa annahu li kamali azamati, saboda girman Ubangiji, la yudrak, ba za a iya raskarsa ba, bi haythu yuhatu bihi, ta yadda za a ce gannanmu sun kewaye Ubangiji, ba zai yi ba. Fa innal idraka huwa al ihatatu bi shay. Kaga idrak, la tudrikul absar, shine mutum ya riski abubuwa ko abu ɗaya ya yin shiga baki ɗaya ta kowace fuska. Mana ce wa huwa qadrun za'id ala ru'ya. Haka shi al ihata wani ƙari ne, extra ƙari ne akan gani. Gani daban, kuma idrak ƙari ne akai. Da akwai abin da ba za ka iya idrakinsa ba ga baki ɗaya, akwai abin da kuma za ka iya ganinsa. Kama ƙala ta'ala, kamar da Allah ce, falamma tara aljam'ani qala ashabu Musa inna lamudrakun. A yanda Banu Isra'ila suka fito daga cikin garin Misra da Annabi Musa alaihi salam cikin dare, suka taho, sai ga kogi a gabansu. Can sai suka hango kuma ƙura ta toshe sararin samaniya daga bayansu. Da wayannan dakaru na Annabi Musa alaihi salam suka gano cewa lallai Fir'auna ne, suka hango su, suka gansu, suka ce inna la mudrakuna, lallai za a cin mana ya Annabi Musa, inna la mudrakun. Qala kalla, ba za a cin muku ba, saboda akwai nisa tsakaninsu, akwai distance. Sai dai a gano ga su can, wannan mutanen kaza ne.
Amma ka gane ga farkon su, ga ƙarshen su, ga wane da wane, a da suka tsorata sai suka je ƙarshen result ɗin, ai an kama mu, an gama mu, an gane wayan da wayan ne, shikenan an gama. Inna la mudrakun. Yace kalla inna ma'i rabbi sayahdi. Malam ya ce falam yanfi Musa ar-ru'ya, anna Musa alayhi salam bai kore gani ba, wa innama nafal idrak, sai dai ya kore mai idraki, shine su riska musu da ganin su, su gansu gaba ki ɗaya. Farru'yatu wal idrak, kaga gani da kuma idraki, kullum minhuma yujad ma al-akhar wa biduni, duk ɗaya daga cikin su za a iya samun ɗaya tare da ɗaya, kuma za a iya samun ɗaya babu ɗaya. Farrabu ta'ala, kaga Ubangiji tabaraka wa ta'ala yura, za a gan shi, wala yudrak, amma ba idrakin sa. Kama yu'lam, kamar da za a yi sanin Allah, wala yuhatu bihi ilman, amma ba a yi sanin ilimin Allah gabaki ɗaya ba. Wa hadha huwa alladhi fahimahu as-sahabatu wal a'immatu min al-aya. Yace wannan fassara da wannan bayan da malam ya mana shine abin da sahabban ma'aikin sallam da kuma manyan manyan limamai suka fahimta, su Abu Hanifa, na'am, da Malik da Shafi'i da Ahmad bin Hanbal da makamantansu suka fahimta game da wannan aya. Yace kama zukirat aqwaluhum fi tafsir al-aya. In kana so ka ji wannan bayanin aya, me Allah yake nufi da wannan aya, la tudrikul absar, ka koma ka ji, zaka ji maganar sahabbai da kuma manyan malamai a bisa wannan fassara. Bal hadhihi ash-shamsu, ya ce kaga wannan ita ce rana al-makhluqa wacce aka halitta, la yatamakkan ra'iha min idrakiha, mai kallon rana ba shi da iko ya riske ta gabaki ɗaya, alama hiya alai, a bisa ne take. Wa amma al-ahadith annabi sallam wa ashabi, amma idan muna so mu kawo hadisai daga wajen ma'aikin sallam da sahabbansa wanda suke magana akan wannan, addallatu ala ru'yati fa mutawatira, hadisan da suke magana akan ganin Ubangiji ranar gobe kiyama hadisai ne mutawatirai. Idan an ce hadisi mutawatiri shine hadisin da jama'u bayan jama'u suka rawaito daga jama'u bayan jama'u, ba mutum ɗaya ko mutum biyu ko mutum uku, jama'u ne da yawa wanda ba su taɓa haɗuwa akan ƙarya ba. Mana ce rawaha ashabu sihah wal masanid was sunan, wanda suka rawaito wannan hadisan su ne wanda suka rawaito hadisai na sahihi ko littattafansu na sahihi ko kuma wanda yake masanid ne ko kuma sunan. To malam a nan zai kawo mana wasu hadisai da dama wanda suka tabbatar da wannan bayani cewa lallai za a ga Ubangiji ranar gobe kiyama, amma wa zai gan shi? Muminai. Allah ka sanya mana ciki. Ina gani za mu bar wannan hadisan sai sati mai zuwa insha Allah, saboda hadisai ne masu ɗimbin yawa, gwara mu ɗauke su gaba ki ɗaya. Zan ba da dama inda akwai tambaya ko ɗaya ko biyu sai a yi, in babu nisa ne tawa. Na.
Abin da ya sa su mutane da suka ce ba za a ga Allah ba, shin suna tunanin cewa mutum da ya ce zai ga Allah kamar ya yi kuskure ne?
Me sa me?
Shin idan mutane da suke cewa ba za a ga Allah ba ranar tashin alƙiyama, shin suna tunanin cewa idan mutum zai ga Allah bai
Na. Bai daidai ba? Na. Yana tambaya cewa mutane suke cewa kamar su Mu'tazila cewa ɗan adam ba zai ga Allah ba ranar gobe kiyama. Me yasa suke faɗan wannan? Suna faɗan haka ne dan suna ganin ɗan adam ya kuskure dan ya faɗi wannan? Na'am, haka sai gani da ƙari. Suna ganin cewa bai dace a ce za a ga Allah ba. Saboda ɗan adam yana ganin ɗan adam ne irinsa, ko kuma ya ga abin da za a gani. To amma a ce za a ga Ubangiji, an ɗauki wata siffa ta ɗan adam an bawa Allah, ko an ɗauki siffa ta makhluk. Me makhluk? Abin halitta wanda Allah ya halicce shi. Shi kuma Allah ba abin halitta ba ne, Allah shi ya halitta. To haka ɗan adam wa zai gani? Ɗan adam zai ga abin da ababen halitta ne, ba zai ga wanda ya halitta ba a bisa fahimtar su. To amma amsar da ake ba su, na farko, ababen halitta ba su suka ce su ga Allah ba, ba su suka wannan da'awar ba. Allah yanda kansa ya ba da dama, ya ce lalle za a gan shi, ya faɗa, ya ce wujuhun yawma idhin nazira ila rabbiha nazira. Ranar gobe kiyama wasu fuskokin suna haske. Me yasa suka samu wannan hasken? Saboda suna kallon ila rabbiha, kallon ubangijinta. Kaga ci ya halatta ke.
Abin da ake zato ba daidai ba ne ko kuskure ne ko bai taɓa yiwa ba, to ranar gobe kiyama Allah ya halatta. Lillazina ahsanu husna wa ziyada. Lillazina ahsanu, wanda suka kyautata, za a ba su husna, za a ba su aljanna, wa ziyada, da ƙari. Duk sahabbai suka tafi akan fasarar ziyadan nan ganin Ubangiji. Sun fahimci maganar ganin Ubangiji a ranar gobe kiyama aljanna ba aibi ba ne, ba kuskure ba ne, zai yiwu, saboda Allah ya ce zai yiwu. A duniya kuma ya ce ba zai yiwu ba, ke sa ba zai yiwu ba, ke sa annan Musa bai ga Allah ba. To irin wannan fassara ita ce fassara wacce tafi zama daidai, kuma ita ce fassarar Ahlus sunna wal jama'a, fassarar salafus salih, sahabbai da tabi'ai wanda suke kan shari'a ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Na'am. طيب, tunda babu tambaya za mu tsaya insha Allah. Aqulu qawli hadha, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.